يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yi salati da sallama zuwa ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen Annabi da duk wayanda suka bi kira na gari na musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka, yau muna yini na 9 watan Ramadana, shekara 1443, wanda ya dace yau kwana na 10 wata na 4 shekara 2022. Abinda za mu fada mu dace, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi. Inda za mu yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe muna gaba ɗaya. Ba za mu manta ba iyayenmu, malumanmu da suka riga mu wannan mazauni, da suka je lahira, Allah shi kansu, Allah sa sun futa. Mu ma namu ya kai, Allah sa mu cika da imani. Sannan tsofaffinmu, musamman shugabanmu liman, Allah subhanahu wa ta'ala ya kara mishi lafiya, Allah ya kara mishi lafiya. Da duk iyayenmu da ba su da lafiya a gida suke, gidan likita, Allah ka ba su lafiya. Mu ma mun da muke dabara, subhanahu wa ta'ala Allah ya kara muna ƙarfin gwiwa da lafiya. Jiya mun tsaya cikin Suratul Nahl kan aya 64. Yau insha Allah za mu fara kan aya 65. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين.
Jama'a, da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna bayani halin kafurai da abin da suke kudurtawa cikin zukatansu. Farko menene da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira su baya bayan da yake la tattakhidhu ilahaini ithnain, kar ku sanya alloli biyu, kar ku yi biyayya ma alloli biyu, Allah biyu, ku ce ga Allah wanga lokaci, ga Allah wanga lokaci. Ku yi ma Allah subhanahu wa ta'ala shi kadai biyayya. Sannan bayan shi da suka sanya ma Allah yayan mata, Allah ya bayanin wannan. To akwai laifuka da daman da suka yi, Allah subhanahu wa ta'ala ya bayani cikin ayoyin da suka wuce. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yanzu ya dawo kaman ba san ko wane ne Allah da ke aiko da manzannai ba. To da suka kare wannan duka, za mu ga akwai aya biyu da ke bi da Allah subhanahu wa ta'ala kaman yana lallashi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kwanciyar hankali. Kar ka damu Annabi, in an karyata ka, an yi maka izgili nan, haka manzannin da suka wuce gabaninka haka aka yi musu. Shaitani ya ƙawata musu yanda Qurayshawan Makka suka yi maka kafurai, Haka suka yi ma annabawan da suka shuɗe gabanin ka kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don me? Don ya samu kwanciyar hankali da lumana. To aya biyu Allah ya kawo. To bayan wannan ya kare, sai Allah ya komo yana so ya ambata irin ni'iman da ya ba wayannan mutane kafuran. Bayan wannan ni'iman da Allah subhanahu wataala ya ba su, sai suka bar Allah suna bauta ma wani abu koma bayan Allah, suka bar wannan ni'ima, ba sani ba. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Shine Allah ya fara kidaya yake: wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Allah yake hakika bayan wayannan ni'imomin da Allah ya yi, wallahu anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar daga sama hadari. Ma'an, Allah ya saukar daga sama hadari. To nan yake hadari, akwai waɗansu wurare shi yake wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan. Kun shi wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqa. To nan yake wallahu anzala minas sama'i ma'an. Akwai bambanci tsakanin ma da tsakanin rizq? Ba bambanci. Nan ya ambata almusabbib ne gaba ɗaya, amma can ya ambata almusabbab. In Allah ya ce ya aiko daga sama arziki, arziki ba sefa ko dolar ko euro ko cedi ko naira yake aikowa daga sama ba. Me yake aikawa? Hadari yake saukar da shi. To hadarin nan yana ce hadari da lafzin hadari wani lokaci, wani lokaci shi yake kuma rizq da arziki, don ba arzikin da ya fi hadari. To me yasa can ya ce mishi arziki, shi nan ya ce wai ruwa, kuma wani wuri shi ya ce hadari, matar, wani wuri shi ya ce gais? Duka ma'ana guda ne. Shi dai inda yake matar, an ce an duba cikin istiqra da fahimtar yaren Larabci, aka gan in Allah na yake wai matar, yawanci na azaba ne, na tashin hankali. Amma in dai na kwanciyar hankali ne, na jin daɗi da walwala, in ma yake ma ko yake rizq ko yake gais. Wa yunazzilu al-ghaisa min ba'di ma qanatu, shi ya saukar da hadari. Amma yake matar, wai mafi yawanci Allah yake matar ba na alheri ba ne, wanda ke doki da azaba da tashin hankali shi yake mishi matar. Amma wanda ke doki da kwanciyar hankali da fahim da walwalan rayuwa, in ma yake ma ko yake rizq ko yake mai gais. To me yasa yake wani lokaci shi yake wai rizq? Allah ke saukar da hadari. In hadarin ya zo ya faɗi kan kasan, kowa ya shiga gona, ana neman albarkatun gonaki. Ka je ka suka, in ma masara ko ko dawa ko ko soja ko ko tomati ko ko tankwa ko ko menene. In ka je bayan wata 4, in ka girme ka kawo gida, ka shiga da buhun masaranka kasuwa za ka saida, mai za ka samu? Ba kuɗi ba? To rizkin nan ke. In ka je ka sa tankwanka cikin buhu, za ka je ka saida, mai ka fito da shi? Arzikin kenan. In ka je ka saida dawanka, mai ka fito da shi? Arzikin kenan. To kami ya zo ya ce wai Allah zai saukar da hadari, she mu je gona, mu je mu yi noma, mu girme, mu kawo, mu sayar, mu samu arziki, tafiyan ya yi sawo. Shi yake arziki gaba da don zai kara kan arziki, arziki ne, shi ambata arziki gaba da. To wani lokaci shi yake ma shine hadari, shine ruwan sama. Ma shine ruwan sama. Shi Allah subhanahu wa ta'ala yake nan yake wa anzala minas sama'i ma'an, Allah ya saukar da ruwan sama, fa ahya bihi al-arda ba'da mautiha. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ya rayar da kasa bayan mutuwan kasa. Don muka duba kwanakin da suka wuce, kowane ne mai sayo je ka suka wani bai tashi mu gani, bai ya fita. In ka je ka suka bai ya fita. Don me yasa? Wannan lokaci al'ardu maita, kasa na mace tuku. Amma in Allah ya ga dama shi ya saukar da hadari, ya zo ya rayar da kasa.
Kai baka da wani damuwa, Allah yake kawai tai ka sa naka ƙwaya, ka je gida ka kwana, ka saurara, ni Allah ni zan bari shiro ya tashi. Baka da wani dabara, kai naka ne, je ka sa. Amma yanda zai tashi, ya yi diya, ya haifa, ka kawo, ka girme, ka zo gida ka ci, ka sayar, Allah ya doke maka wannan nauyi. Kuma in ka je ka suka hasinka, in ya riga ya fita, kowane garin Allah ya waye, in ka je ka duba sironka, ba wai kaman kana gani na tashi yana girma ba ne. Wane ne ke da mètre kowane dare je auna tsawon da masaran shi ke yi? Tsawon da kana ga yana tafiya dai ne, amma ya yake tafiya? Allah ya ɗauki wannan nauyi. In ya ga dama, in ya fara fita, har lokacin da hankalinka ya kwanta, ka san kamar bana mun samu masara, she sayar da hadari. Na dabaranka, ka iya ka arroser? Ya za ka yi? She dai ka je ka yi istislam, ka je ka saranda, Allah ya riga ya sayar da hadarin shi. Duk dabaran da za ku yi, she Allah ya ga dama. In ya ga dama kuma, ya saukar da hadari, ya saukar da hadari, a ji daɗi, kowa ya je ya girme, ka zo gida. Bayan haka, sai ka gan kamar wayansu suna saba ma Allah, sun zama butulu, suna zuwa suna bauta ma wani abu koma bayan Allah. Ku duba, ba kan banza ba ne Allah da ya yi wa'annan zantutuka, shi ya zo ya kawo batun abun ga ayatul kauniya, wurin ababen da za mu je, ababen noma, ababen girbewa, ba kan banza ya kawo ba. In za mu fahimta, kamar Allah na cewa, ni zan rayar da kasa, ka ɗauki ƙwaya ɗaya na masara, ka je ka suka, shi in aiko da hadari daga sama, ya zo ya fada kai, ya tashi. In ya tashi, shi ya zama masara, ya zama toto. Ka duba masara guda nawa ce ciki, kai guda nawa ka je ka suka, in ya yawa guda ƙwaya nawa, in ya yawa uku ko fudu. In ka sa ya fi haka ma wai kana bata masara, sa guda biyu ko ɗaya. In ka sa ya tashi, guda nawa zai baka? Wane ne ya san adadi guda nawa zai baka? Fi kulli habbatin, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Duban ka je ka duba sumbul, toto masara, kai ka riga ka sa suka guda biyu, ya tashi. To guda biyun nan suka tashi guda biyu, ƙwaya nawa za su baka? Kwaya nawa masaran? Hasi ne ka je ka sa shuka ƙwaya biyu ko uku. In hasin ya tashi, ƙwaya nawa hasin zai baka? Wani irin commerce ke da irin kazamin riba kaman su, kaman gona? To duba wannan duka, amma bai hana mutum a waye gari ya bar Allah ya je ma wani abu koma bayan Allah bauta. Shi yasa gun Allah yake, "Ana aghna shuraka'i ani shirk, faman amila amalan wa ashraka ma'i fihi taraktuhu wa shirka." Shi yasa Allah wai shi ya fi buwaya, ya fi girma ga bari duk wanda ke shirka da shi Allah subhanahu wa ta'ala. Wai duk wanda ya je yi aiki, shi ma Allah subhanahu wa ta'ala shirka, Allah wai ya bar mai shi da shirkan shi. Duba wannan ni'ima dukan da Allah subhanahu wa ta'ala ke sauka. Shi ya waye gari wani ya je ma wani abu bauta koma bayan Allah da ke wannan. Shi ne Allah ya kawo wannan misali. Shi yake fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yasma'un. Wannan duka aya ne da Allah subhanahu wa ta'ala ke saukarwa don me? Don mutane su samu su ji maganan Allah, su samu su ji maganganu, zantutukan da annabawa ke yi musu na maganan gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Sannan ya ce bayan haka, wai wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Mu bar batun gona, mun yi gona suke shi duba hana. Gonan ma na takaita magana ne. In zan yi magana shiga cikin gona, don jiya na gan da muka zauna ba mu fi aya biyu ko uku ba muka tashi. In za mu duba ta gona, akwai ayoyi da daman da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo. Duba, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana cikin Alkur'ani mai girma, wai wa yusqa bima'in wahidin wa nufaddil ba'daha ala ba'din fil ukul. Duba hadari gudan nan, In ya sauka da hadarin nan, hadarin nan shi ne ke buga masara, shi ne ke buga mango. Kun ga yadda mango ke da zaki ko? Hadarin nan ne ke buga tankwa. Kun ga yadda tankwa kuma ke kawo nashi zafi. Hadarin nan no ke buga citron. Kun ga yadda citron ke kawo nashi yami. Hadarin nan no ke buga lemu. Kun ga yadda lemu ke kawo nashi zaki. Hadarin no ke buga kwadu. Duba, shi yake wa nufaddil ba'daha ala ba'din fil ukul. She mu sa wanga ya zama ga wanga na da bauri, wanga na da daci, wanga na da kaza, wanga na da kaza, wanga na da, amma yake wa yusqa bima'in wahid. Ruwa gudan nan no ne. Waye ya isa yi wannan ba Allah ba? Wane ne? Da ka je ka suka arake, wane ne ya sa maka sikiri cikin araken nan? Hadari na yake doka kasa, amma ya riga ya shiga, shi Allah ya sa sikiri ciki. Amma she ka nemi karan masara ka je ka yanka, kara ne kaman arake man. Amma ka sa baki ba ka yi ka tauna, don me yasa? Bai yi. Yanda Allah ya sa sikiri nan, bai sa sikiri can ba. Kai ka je ka narka sikiri cikin ruwa, ka je ka shayar da abun ga araken da sikirin. Akwai ayoyi zuwa gaba, Allah zai bayani wa'annan. Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi duka. To, kaman da yake wa inna lakum fil an'ami la'ibra, haka ne kuma cikin inzalil matar, saukar da hadari daga sama, shi ma akwai ibra. Ya kamata mutum ya izina, ya sa hankali, ya duba yanayin yadda rayuwan ke tafiya. Wallahi akwai wani Allah, akwai Allah da ke baya yana kula da irin ababen. Sannan haka kuma ya ce, wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi wa ambatna fiha min kulli shay'in mawzun. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya muna kasan nan, madadnaha, babba girma, ga yalwan kasa ta ko ina. Sannan yake wa alqaina fiha rawasi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya manya-manyan tudanai da duwatsu don me? Don ka kasan na girgiza. Don wata aya daban yake an tamida bikum. Kan kasan na ta girgiza, yana ta zuzuya. In ka gina ambanko, inda Allah bai wannan ba, waye gari kana cikin ambankon ka ya fashe, ya faɗi kanka. Amma Allah ya riƙa maka kasan nan, kana cikin ambankon ka kuma kana saba ma Allah. In ya ga dama kawai bar kasa ya moshi kadan. Akwai miqyas, ana ce masa miqyas Richter, ma'auni ne na girgizan kasa. In dai aka ce kasa ta girgiza ma'auni 8 degré ko 10 degré, ya isa ta da gari gaba ɗaya. Miqyas Richter, in ya kai 10 degré, ya tada gari, ya kashe komai da komai dai suna cikin garin ranar nan. Duk girgizan kasan da ake shi ka ce kamar degré 4, degré 6, degré 5, degré 7, in ya yi yawa ne degré 8. Amma degré 10 in ya yi, ba abun da zai bari, ba gidan da zai bari cikin gari. Ana ce ma'aunin na miqyas Richter, liqyas zalazil. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ya riƙa. Ambankon ka na nan, in hadari mai same shi kamar sikiri, amma yana nan. Kana ciki, ka yi ma Allah bauta, a kana da wani abu kan tudu, kana zuwa kana mishi bauta. Ka manta da Allah madaukacin sarki. To, shi yasa ayoyi da dama cikin Alkur'ani da ya kawo irin ni'imomi, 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 na tattara ayoyin amma sun yawa. Ya kawo ni'imomi, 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 a ba abun da ni zan iya kawo, shi dai in ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za mu kidaya ni'imar Allah, wallahi ba mu iya mu kidaya. Na bi diddigi ina tattara ayoyin da ke cikin Alkur'ani wanda ke magana na, ya suna shi, na ni'ima, na ni'ima da dama. Nake ya gani, wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu hadha milhun ujaj wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha wa tara al-fulka fi mawakhir litabtaghu min fadli wa la'allakum tashkurun. Yuliju al-layla fi an-nahar wa yuliju an-nahara fi al-layl. Wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri li ajalin musamma dhalikumullahu rabbukum.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma yastawil bahran, ruwan da ke cikin teku da cikin isa daban-daban. Kun ga yadda ruwan teku yake na yana da gishiri ko? In ga je cikin ruwan isa haka ne? Ba haka ba ne. Duba, akwai waɗansu ababen da ke rayuwa ma cikin ruwan gishiri na teku. In ka je Baharul Mutawassit, ruwan da ke tsakanin Europa da Afirka, akwai waɗansu ababen da ke rayuwa wurin ba su so rayuwa nan don ba sa so gishiri. Shi Allah ya musu ruwa inda suke rayuwansu ba gishiri cikin ruwan nan. Subhanallah. Shi yasa in kana karatun kama na addinin Musulunci, yana da muhimmanci ka yi kadan cikin biology, ka yi kadan cikin geology. Yana baka ilimi da nasuwa. Akwai wani Faransa na ce mashi Abdulkadir Gaidradon. Mutum ne yana aiki cikin NASA, masu kula da sararin samaniya na Etats-Unis da na Europe yake aiki. Ya yi karatu, ya yi karatu, ya yi karatu, sun yi karatu sararin samaniya, duk ababen da ke faruwa. Karshe ya tashi Faransa ya zo Morocco, ya zo ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wai abun da suka gani cikin sararin samaniya, wallahi ba banza ba ne, akwai wanda ke kula da su. Shi ya neme gane wannan Allah da ke kula da su. Shi ya tashi ya zo Morocco, ya zo yi musulunta. Ya zo yi musulunta. Shi yasa in dai lokacin da kai karatu, kai nisa cikin karatu, kai nisa cikin karatu, kai bincike, kai bincike, wa min aljibali judadun bidun humrun mukhtalifun alwanu. Duba, Allah ya kawo batun duwatsu kuma daban-daban. Sannan ya kawo ruwa, milhun ujaj, akwai azbun furat, milhun ujaj, wa min kullin ta'kuluna lahman tariyan. Inda kai baka so jan nama, baka so rago, baka so shanu, baka so kaza, lahman tariyan, akwai na ruwa, ka ci kifi, ka ci iri-iri, naman ruwa ma sun fi yawa, daban-daban, lahman tariyan. Bayan haka kuma wa tastakhrijuna minhu hilya, wurin muke cire kayan ado, azurfa da zinare da abubuwa duka na cikin ruwa, muna fitarwa, muna sayarwa. Akwai lu'ulu ciki, muna fitarwa, muna sayarwa, muna ci amfanin shi. Wa tara al-fulka mawakhira fihi litabtagu min fadli. Bayan haka duba ruwa, she ku kawo kwale-kwale ku dibiya kan ruwa kuma bayan kun ci abin da ke cikin ruwan, she kuma ku zo ku dibiya kwale-kwale kan ruwan nan, kuna tafiya, kuna zuwa, kuna biya bukatunku na yau da kullum. Kun tama wayo ya bari ruwa na tafiya cikin kan abun ga kwale-kwale na tafiya kan ruwa? Wallahi ba wayo mutum ba ne, shi dai Allah ne sakhara haka. Akwai wani theory, akwai ka'ida, akwai nazariyan da ake ce nazariya ta Archimedes, shine mai wai kanunu tafu. Wai shi ya samu ilimi. Menene ilimi? Wai ilimin da ke sa cikin wannan ilimi ya sa su suka samu kwale-kwale, jiragen sama, navire, manya-manyan bateau ne. Wai sun gan ashe ruwa zai yi doki nauyi sama ga komai. Wai menene farkon na shi ya samu ilimin nan? Wai ya je ya sa hannun shi ne cikin bokiti, shi gan kamar bokiti cikin hannun cikin bokiti ashe ba nauyi. Ya cire hannu, shi gan kamar hannu na da nauyi. In ya sa cikin ruwa, shi gan kamar hannun bai da nauyi. Shi je neme pump, ya sa pump cikin ruwa, shi gan pump na yake kasa, shi ya zo sama. Shi ya zo ya sa dushi, shi gan dushi ya tafi bai tashi ba. Shi ke bari duba, akwai wani kanun wurin da ya kamata a neme. Wai ta wannan hanya suka neme suka yi jiragen ruwa. Ƙarya ne. Jiragen ruwa na nan tun ba haifi Archimedes ba. Wannan nazariya na ana karanta cikin littattafan boko yau da kullum. Amma jirgin sama da ke kan ruwa, Allah ne ya sakhara muna albahar. Allah ya sakhara, Allah ya hore su ya bamu. Kaga jirgin sama yana dukan 50 000 tonnes. Jirgin ruwa 50 000 tonnes, jirgin ruwa 100 000 tonnes, jirgin ruwa 150 000 tonnes yana kawo ya. Akwai jirgin da zai kawo ana wata guda na cire kaya ciki bai kare ba, kuma kan ruwa ne. Wane ne ke sakhara wannan nauyi kan ruwa ya kawo muna kaya? Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah subhanahu wa ta'ala ne. In ya ga dama, shi nutar da shi. Babban jirgin ruwan da aka ce Titanic, Titanic ba dans les années 1940 wani abu ne, shi nutar ya ce da sun tama kamar wannan jirgi bai iya ce ruwa ya ci jirgin. Amma ranar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ga dama, ruwa ya ci jirgin. Ya gwada musu ko ya kuke da karfi, akwai karfin da baku da shi. Ilimin bani Adam yana da iyaka ne, karfin bani Adam yana da iyaka ne. Amma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wannan, shi yake wa taral fulka fihi mawakhira. Yana nan Allah ya horar da wannan, yana tafiya, yana kai kawowa don me? Don mutane su nemi abin da za su ci. Litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Wayannan baba duka muna duba, ya isa mutum ka saya ka duba, wallahi ya kamata mutum ya ji tsoron Allah. In yana batun addini, ya kamata ka saurara. In annabawa na kira, ya kamata ka saurara kiran annabawa. Shi yasa ko menene ake yi, duka hannun Allah subhanahu wataala yake. Shi yasa Allah da yayi magana ya kawo wannan misali bamu, shi yake mai: wallahu anzala minas sama'i ma'an fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yasma'un wa inna lakum fil an'ami la'ibra. Cikin dabbobi kuma akwai ibra, akwai izina. Mene yasa Allah ya yi? Duba, rago yana tafiya kan kafa fudu ne, akuya na tafiya kan kafa fudu ne, suna da kafo, suna da bundi. Amma don mu ji daɗi, ya yi dandanin naman rago daban ne da na akuya. Don me yasa? Don mu ji daɗi ne. Allah na cin nama ne? Ba ruwan shi da nama. Saboda mu, ya girmama mu. She ya yi, in ba ka so na ragon, ba ka so na akuya, ya yi kuma na shanu, shi ma naman nan daban ne da na akuya da na rago. Ka ci wannan. In ka gan bai maka ba, akwai rakumi, wai don su duka suna cikin bahimatul an'am. Ka je ka nan rakumi, naman shi kuma daban, kai ka ci wannan, shi ma daban. In ka gan baka so na baba kafa fudu, shi ka kuma tuyur, masu fifige, ga kanan, ga zabo, ga kaza, ga tantabara, ga shi nan ne ba mai mu ci da ya so. Duka don me yasa? Duka don jin daɗin bani Adam. Wane ne ya isa yi tsuntsu ma? Wa ya isa ya halitta? To ku gwada muna allolin da ake bi, su kawo muna tsuntsun su mu gani, wanda su suka yana yawo yana shawagi. Babu, duka na Allah ne. To Allah ya yi wannan duka don me yasa? Ya yi wannan duka saboda mu ne, saboda bani Adam. Ka sa sakiya. Shi yasa shekaran yana yin magana cikin abinci ya kamata sa sakiya. Allah da kansa shi ya sa muna sakiya. Kullum tuwo masara, tuwo masara sake, wata rana ka yi tuwo shinkafa ka sa kifi, wata rana ka yi tuwon shinkafa ka sa zabo, wata rana ka yi masara ka sa bunga, sun abun ga tantabara, wata Allah ya yi wannan duka don me yasa? Don mu more cikin rayuwa. In Allah ya baka hali, in baka da shi kuma, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, faman qudira alayhi wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata. Abin da kake da shi kai wannan daidai gudugudun karfin da Allah ya baka, ka yi wannan. Allah subhanahu wataala kuma ya san karfin kowa. Shi yasa Allah ya wayannan duka yake mu duba cikin an'am, don an ce cikin yare Larabci an'am, wa inna lakum fil an'am. An'am cikin yare Larabci shine rakumi da rago. Ba mu ce rakumi da shanu da rago, shi aka fi ce musu an'am. Ana ce bahimatul an'am. Bahimatul an'am shine rakumi da shanu da rago da akuya. To ragon nan ana gama shi da akuya, su duka ɗaya ne, su ne bahimatul an'am. Allah ya ce muka duba wannan ma akwai ibra, akwai izina. Ya kamata mutum ka duba ya shirya da kai zuwa ga bin Allah madaukacin sarki. Wayannan duka Allah ya bamu. Jama'a, ku duba karfin rakumi, amma Allah ya hore rakumi ya ba bani Adam. Hora ne abun, ba karfi ba ne. Rakumi ya fi, duba shanu ma ya fi karfin mutum, amma Allah ya ba mutum hikima, mutum biyu sun ya sun yanka shanu, sun kayar shanu, sun yanka shanu. Kuma karfin shanu ya fi na mutane 10, amma mutum biyu. Wannan duka ba ku san kamar Allah ne ke wannan, ya riga ya ba mu su.
Duba rakumi, in ya doki wuyan ne ya buga mutum shi lahira. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi mutum ya iya ya kama rakumi, in yanka rakumi kamar ba komai ba. Na ƙarfi ne yake? Yana cikin wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min. Duka Allah subhanahu wa ta'ala ya muna wannan haka. Abu mamaki ka gan fil, ya kike fil a Hausa? Giwa. Ka gan yaro kankani sama giwa yake yana ja. Yana ja, giwa na bi yana tafiya. Hey, Allah ya girmama bani Adam. Ko ko ya hau giwa ya zama, su hau da kayansu, giwa na tafiya. Allah ne ya yi wannan ya ba mutum, ba karfinka ba, ba iliminka ba, ba kominka ba. Giwan nan kai wasa ya taka ka wurin ya kare. Amma she ka kama, ka hau, ka ja, ka shiga da shi inda kake so. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan. Ai ya isa mutum kawai in ka duba irin wannan, isa ka samu izina, ka samu hankali, ka samu ka gane kama akwai Allah da ya yi wannan, ya kamata ya mishi biyayya. Ka ja ma wani Allah biyayya wanda bai dace da wannan duka ba. Shine yake nusqikum mimma fi butuniha, wannan bahimatul an'am. Me yasa na kawo bahimatul an'am? Da yake nan ga nusqikum mimma fi butuniha. Allah yake bayan ga nama ga komai, wai sannan mu shayar da ku da ababen da ke cikin cikin wa'annan dabbobin da muka ambata. Menene ke ciki? Allah subhanahu wa ta'ala yake min baini farsin damin labanan khalisan sa'igan lisharibin. Duba fa, Allah yake mu duba global, sannan mu zo detail. Wai cikin jikin wannan dabba, shanu, rakumi, rago, akuya, cikin shi ne boli na fita, kashi na fita, nono na fita, fusari na fita, jini na fita. Shine mai fars, shine ababen da kaman fusari, kaman kashi, ba yana fita cikin cikin nan ba ne. Sannan dam, ba jini kuma wuri yake fita ba. Sannan laban, ba madaran kuma wuri yake fita ba. To kowa da hanyar shi ne. Muna so madaran mu yi amfani da shi, amma ba mu so jinin da kashi da fusari ba mu amfani da shi, kuma wuri guda suke fitowa. Ba su mélange, ba mélange. Ba ranar da zaka gan ka je ka tashi kana cire madara ga kuma fusari na fita ta wuri. Mun taba gan haka? Ko ko a mun je muna neman mu fidda madara, cikin fidda madara shi muka gan kashi na fita wurin, mun ya mu sha. Muna nan muna fitar da madara shi muka gan kuma ga jini ke fita, mun ya mu sha. Allah ya ce kuma duka suna gudana cikin gangan jiki gudan nan ne, amma ya raba kowa da hanyar shi don mu labanan, wai madara sa'igan kana sha yana sauka bai kama makogoronka. Shi dai wanda aka hada da, ba wanda zai sha madara bai ji daɗin shi ba, shi dai wanda an yi mélange. Amma sansan nan aka cire aka baka, she ka samu nasuwa kai da kanka, she ka ji daɗi, ko ba sa sigiri ba kai ka sha shi. Kuma ya cika da ababen ginin jiki, vitamin iri-iri ce ciki. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wannan. Wai mu duba, mun duba dabbobi ya isa mu yi izina, ya isa mu yi hankali. Cikin jikin nan no fusari ke fita, cikin jikin nan no kashin ke fita, cikin jikin nan no jini ke fita, cikin jikin nan no madaran kuma ke fita. Gashi nan fari tas, ba tashi ba komai ciki. Wace yin wannan? Haka ne kawai? A'a, akwai Allah ne da ke wannan. Shi yasa yake dai mimma fi butunihi, nan ga yake mimma fi butunihi. Ya yi an'am wurin nan, ya mu'amalace mu'amalatul muzakkar. Akwai inda kuma yake mimma fi butuniha, don al'an'am cikin yaren Larabci an ya yi ta'anisin su, an ya yi tazkir, an ya ce hadhihi al'an'am wa hadha al'an'am. Shi yasa na yake fi butuni. Akwai inda kuma yake fi butuniha. Duka ya dace cikin yaren Larabci. Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake sa'igan, kana sha yana sauka. Na Fulana aka tambaye sun gwada mana yadda madara ke sauka. Sa'igan, kana sha yana sauka cikin kwanciyar hankali. Yace mai sa'igan lisharibin, Masu sha yana sauka musu da sannu. Wani na nan ya je nemi gari ya kara don ya yi nauyi, paske yana so abun da in ya sha bai jin yunwa. Wani na nan shi nemi kafa ya kara, wani na nan shi nemi tuwo ya dama, wani na nan shi ya sa shinkafa. Mu yi kwaskwarima, mu yi yadda muke so, mu sha mu ji daɗi. Amma in muka je muka sai madaran da aka yi cikin shago, muka buga muka kada, bai zama kaman wannan, ko ya zama kaman shi? Muka je muka sai na Turawa, na bidon nan, na kongon nan, in ka sha shi yana isa ma cikin ka iska, bai ya zama kaman wanda Allah ya yi. Musamman madaran rakumi shine numéro 1 cikin madaran da aka sani cikin duniya, don bai da cholesterol, bai da wani abun da ke cutar da mutum. Shi yasa an kaje ƙasashen da akwai rakuma, madaran rakumi na da tsada, ya fi kowane madara. Bai da cuta, bai da komai. In ka je kasan Larabawa, in ka gan Balarabe ka zo wurin shi, ya yi dabara ya je kawo maka madara na rakumi ya zo ya baka, kai babban bako ne, bai wasa da kai, kakka yi shakka. Kai ba bakon da ake wasa da shi ba ne. Ba ka ya kawo, suna da ji, suna da komi, suna da daban-daban. Amma kai shi ya aika yaro wa ji a duba ko an samu mawane madaran rakumi a kawo. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara muna ni'ima. Duk wayannan ni'imomin da Allah ya ma mu, Allah ya ma bani Adam. Kun gani wangan nan, Allah na magana ta fuskan nama, abinda za mu ci. Sa'igan lisharibin. Yanzu mu koma mu duba nan, yayi batun namomin. Akwai wani wuri kuma ya bai yi maganan duka nan ba, ya yi shi wurare da dama. Na je na duba, za ka samu cikin Alkur'ani wurare da dama ya kawo namomi daban-daban daban-daban yanda ya ce wa fil ardi qita'un mutajawirat wa jannatun min a'nab wa zar'un wa nakhilun sinwanun wa ghayru sinwanin yusqa bima'in wahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul inna fi dhalika laayatin liqaumin ya'qilun. Don me yasa maganganun da muke yi na ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bamu, wallahi liqaumin ya'qilun, na mutane ne masu hankali. Wawa bai ya gane maganganun da ake yi cikin Alkur'ani. Liqaumin ya'qilun. Shi yasa muka koma cikin aya cikin Suratul Rum da Allah ya kawo batun kala da batun sake yare, wanga na Mosanci, wanga na Hausa, wanga na Zaranci, Mobanci, Gurmanci, kaza kaza. Da Allah ya kare aya yake inna fi dhalika la ayatin liqaumin ya'qilun, lil alimin. Inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Masana, wanda ke da sani, shi kadai ne san. Don menene aya? Wa min ayati khalqu samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Cikin Suratul Rum. Wa min ayatihi khalqu samawati wal ard wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum inna fi dhalika la ayatin lil alimin. Wai na cikin ayoyin Allah halittar sama da halittar kasa, sannan me? Wa ikhtilafu alsinatikum, yarenmu daban-daban. Ka ji wani yare cikin duniya, ka yi mamaki ya suke suna fahimta abin da suke ambata. Ka yi mamaki, ka saya dai ne kana so, kuma suna ji suna fahimta. Yanda kace gan naka na da wahala, nasu na da wahalan fahimta, haka suke gan naka kuma na da wahalan fahimta. Amma Allah mai zati yana fahimta na kowa. Shi ya yi su daban-daban. Wai wa ikhtilafu alsinatikum, wanga yare kaza, wanga yare kaza, wanga yare kaza, wanga yare kaza, wanga yare kaza. Sannan ke wa alwanikum, da couleur. Wanga baki, wanga fari, wanga ja, wanga kaza. Don mutanen kai ƙasashe daban-daban zaka gan su kala daban-daban ne. Amma yake inna fi zalika la ayatin lil alimin, lil alimin. Wai wannan aya ne na masana. Jahili mai racism, mai kabilanci bai ya gane wannan, don bai da ilimin wannan. Masu ilimi kadai suka sani kamar Allah ya yi wannan menene don me yake wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Menene sirri?
Lita'arafu, don mu gane juna. Wanga abokanen wasan mu ne Gurmawa ne, wanga abokanen wasan mu Kutukulawa ne, wanga abokanai kaza, wanga abokanai kaza. Cikin Suratul Furqan, waja'alnakum nasaban wa sihran. Wurin kuma cikin Suratul Furqan ya ce kuma mun sanya su nasaban, dangi, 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 wa sihra, wayanga ne ga surkannan mu, wayanga surkannan mu, wayanga surkannan mu. Amma ba dalili ba ne mu ce a mu ne sha'abullahi al-mukhtar, ba ruwan mu da su wani, mu muka fi kowane iri. Ba irin da ya fi wani iri illa bi taqwa, shi wurin tsoron Allah. Duk irin da ya fi dan uwan shi tsoron Allah ya fi ku. Amma koma bayan Allah, koma baya tsoron Allah ba wani abu, ko Balarabe, in ka fi shi tsoron Allah, ka fi shi wurin Allah. In shi ma ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wurin Allah. To, nan ga kuma da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo abu, yake la ayatin liqaumin ya'qilun, masu hankali. Kenan duk lokacin da Allah ya kawo batun nan, kuji ya kawo batun nama, abun da za mu ci, abun da za mu ci kamar namomi, bahimatul an'am, ga rakumi, ga shanu, ga raguna, ga awaki, ga abu, ya kawo wannan. To, wannan ne cin daɗi, mu ci mu ji daɗi mu more. In yan kama ana cin nama kadai kullum, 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 bai isa, bai yi. Sannan ayan da ke zuwa ya kawo kuma mu kara wani abu, yake wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhizuna min.
ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala yake yanzu ya kawo batun nama. Bai yi mutum kullum kana cin nama, kullum kana cin nama, she ka accompany nama kuma da 'ya'yan itace. Ku duba Allah subhanahu wa ta'ala, duka ya saboda bani Adam. Wallahi, ka nemi shinkafa ka ci, ka sa nama, in ka kare ka nemi mango mai sanyi ka yanka ka dibiya kan shi, ka nemi banana ka dibiya kan shi, ka nemi raisin ka dibiya kan shi, ka je ka ce ina so pom a kawo in dibiya. Allah ya yi wannan saboda ni'ima ne da bani Adam. Ka'ida ne fa da Turawa ce ce muna ba, wai cin ka ci ya kamata in kana ci kana sa su fruit fruit ciki. Allah ya riga su magana cikin Alkur'ani. Ka ku negligence shi. Ba maganan Bature ba ne, maganan Alkur'ani ne. In kana cin abinci, ka ta ci kuma 'ya'yan itakuna. Inda ba su da amfani da Allah bai kawo su bayan nama, she kawo su bayan nama. Za ka gan wani ya shekara tab ba abun dan itacen da ya shiga bakin shi. Tuwon masara, she dai nama, tuwon masara, she dai kifi, ya kare. Baka san kamar yana affected cikin jikinka ba. Ko damuwa. Ababen nan suna tafiya tare. In kana ci abinci, ya kamata kana da 'ya'yan itacen da kuma kake amfani da shi. In ma ka sai ka kai gida, ko in kana da shi gidanka ka yi amfani da shi. Yau za ka gida, kai mai gida, ka riga ka an yi tuwo gida, ko an yi shinkafa, ko an yi kaza. Don Allah, Allah ya hore maka, ka sai anana ka bi da shi gida. Ka samu kuma mango a je da shi gida. Ka samu anana kuma, abun ga banan ka je da shi gida. Citron, mango, lemu duka na da amfani. Akwai waɗansu gidan shi ya iya ci da shekaru 5, 6 ba taɓa shiga da 'ya'yan itace wurin gidan ba. Shi ba ruwan shi, shi tuwo ɗaya ne problem shi. In tuwon nan ya yi, ya isa, sauran nan bai dame shi ba. Kuma irin ababen nan suna gina jiki, suna gina jiki, suna taimakawa ma wurin hadda, yana buɗe kan mutum. Ko yaran da ke, duk yaran da ake musu irin wannan, kagan zuma, don ya zo cikin suran nan, kagan zuma, kagan 'ya'yan itakuna, a su ababen nan an hahada ana ba yara suna ci, suna bunga. Farko, girman su na fin shekarun su. In an gan yaro shekara 2, sha tama kamar ya shekara 3 ko 4, don yana girma da sauri. Saboda yana samun abubuwan da ke gina jiki, yana taimaka mishi. Wani na nan ma yana da shi gida, shi ya cire, ya shiga da shi kasuwa sayar, amma ba a ci gida. Don bai san amfanin shi ba.
Wanda suke waje su suka san amfani, su cire kuɗi su sai, amma shi da yake cirewa cikin gida bai ci, shi ya tattara ya je sayar, ya karɓi kuɗin da je sai tuwo. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To ababan ga yana wayar da kan mutum ne. Duba, Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya wayar da mu nan duniya, sannan kuma ya wayar da mu kuma mu samu aljanna ranar tashin kiyama. Ba mun zo kawai ne mu yi ibada mu je mu shiga aljanna kadai ba ne, a'a, nan duniya kuma akwai karantar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi muna, muka kama muka riƙa shi mu samu nan ga duniya, kuma gobe kiyama Allah ya samu cikin aljanna muka bi Allah kan tafarkin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Yanzu da ya kare shi yana muna batun yayan itakuna, shi ma na da muhimmanci kan mu yi wasa da su. Ya ce wa min samarat annakhil, yana daga cikin yayan itakuna, ya fara da annakhil. Annakhil shine dabino. Dabino kuma yana daga cikin manya-manyan yayan itakunan da ke da amfani, amma ba irin dabinon da ake kawo nan busheshen nan, shi wannan dernière qualité ne cikin dabino. Dabino na nan suna qualité qualité, ya fi 30, ya kai 40 ma, amma shi ka zama ƙasashen da ke da dabino za su wada maka daban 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 daban. Akwai wani dabino in an baka da uku in ka ci har rana ya faɗi baka jin yunwa. Akwai cikin dabino in ka samu guda uku ka ci har rana ya faɗi baka jin yunwa, don ya tattar duk abun da jiki ke buƙata yana cikin dabino. Amma wanda ake kwashewa bushe suna, wanda ke bushewa yana faduwan nan, shi ake kwashewa sa kwataku a kawo muna sai ba mu da shi, mu ma mun gan wannan yayi kyau, Allah sa albarka. Inda muna da shi ne mu ma mun ci irin wanda su suke ci. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Shi yasa wata rana lokacin karatunmu Tripoli, na zo na kai wani na cikin aeroport ana sai da dabino, na zo na saya, ga sunan daban-daban, kowane dabino kuma da sunan shi. Ni farkon gani kenan kyashe dabino kuma ga daban-daban suke, kowa da farashin shi. Akwai dabino guda ƙwaya guda biyu na da tsada, biyu tsada, uku an aje su kadan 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 haka. Sannan akwai dabino da Annabi sallallahu alaihi Madina, ajwa, wanda suka je Makka sun san wani baki baki haka. Wannan Annabi da kanshi ya ba da, ya hore al'umma mu ci shi. Sannan aka yi karatun dabino, aka ga abun da ke cikin dabino, ba magana da za mu yi mushi nan wayansu ni ban sani ba. Shi Allah subhanahu wataala ya fara da wannan wa min thamarat, ya ce me? Nakhil, shine dabino. Sannan ambata dabino ba wasa ba ne. Dabino na cikin itacen dabino na cikin itakunan da suka daɗe kan doron kasan ga. Duba tun zamanin Maryam, wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, duba tun zamanin na yana nan. Tasaqata alayki rutaban janiya. Wannan dalila tun zamanin na itacen dabino na nan fa, kuma har yau yana nan. Da Iraq ya fi kowane kasa dabino cikin kasa duniya gaba ɗaya, Iraq ne. Amma lokacin da aka yi fada, aka fada Saddam Hussein da kaza kaza, an bata gonakin dabino wurin duka. Shi yasa Allah ke da yaci dabino, wallahi abu ne na da amfani. Nan ma ba su haifa, an kace inda yake haifa kakan tun yana kasa yana diya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya har je sama, yana fara har kasa yana diya, yana diya. Akwai wani mai gidanmu lokacin da muke karatu, na je gidan shi na gan dabino, nake ta a wai kan taba bai ba tukun, wai in bari zuwa wata kaza ya nuna. Dabino kasa kasa na tashi. She kamin lokacin na she mun samu vacancy, na zo muka zo gida, wallahi baban nan bai manta ba. Na koma na je na iske dabino ya cire ya sa cikin kwali an gyara shi kawo mai dabino na tambayan nan da suka cire dabino ba ni na shi suka aje, muka zo ya doke ba ni wai dabino gidan shi, dabino gonan shi, dabino kaza shi. Ko buɗe bakin ga da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu doki dabino. In kana da haƙuri, ka nemi dabino ratib guda uku ka ci, ka sha Lipton, kakka ci komai kuma sai bayan asham, wallahi ka ga wani sace cikin jikinka da baka ga irin shi. Amma ba mu da haƙuri, sai mu ta dura ruwa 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 ruwa. Eh, In ya riga zo asham ma, ba kai kai asham. In liman ya karanta kul huwallahu ya sawaita, da ya je mudahamata. Amma ka doki wannan biyu, ka samu Lipton mai zafi ka dibiya kai, lamin lafiya kake, ka yi sallah cikin nasuwa da kwanciyar hankali. Ko za a ja a yi dogon sura ne, ke baka damu ba, don baka sha ne. Amma subhanallah, kaga wani saboda abun ga, ga wanga shi, ga furfur, ga shi, ga wanga, ya tara. Bayan ya riga ya bude baki shi gashi bai ya sha. Amma lokacin da yake cikin azumi ya iya sha duka. Wani ya zo ma shi ya goye, bai so wani ya gani. Bayan ya sha ruwa ya kare, bai ya sha. Cikin mutum nawa ne? Cikin mutum nawa ne? Ko me aka baka kadan dai zaka ci, sauran ka bar shi. Yasa ka yi kokari lokacin da zaka bude baki, kai ma ka yi kokari ka taimaka wayansu su bude baki. In kana da bidon biyu ne, kai ma ka bayar guda. In kana da uku ne, in guda ya ishe ka, ka bayar biyu, wayansu su bude baki. Dabino gare ka, kai ma ka raba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba masu rabawan lada. Yake wal a'nab. A'nab shine raisin, ba mu da shi nan ga da yawa. Ana daure shi haka, 1000 francs, 1000 francs, 500, 500, Lomé cikin supermarché. In yana nan danye ana ce mishi inab, in ya bushe yana doki sunan zabib cikin yare Larabci. In ya bushe yana zama kanana kanana, shi ma na da sikir kamar min kasa bakin ka, masha Allah. In yana danyen kuma ka ci, masha Allah. Wa'annan ababa ne da ke da amfani. Yau mutum ya gane ka kana saye supermarché kana ci, yana gan kamar kai kana da kudi ne, shi yasa kana bata kudi ka je ka sai wanga 1000 francs. Allah ya ambata cikin Alkur'ani. Ya ambata su mai cikin Alkur'ani. In kana cin shi da wannan itikadi kuma, wallahi shi ka samu amfanin shi. Yana nan 1000 francs, 1500, 2000 cikin supermarché. Ko na ka gani cikin supermarché sai ka ci. Allah ya ambata cikin Alkur'ani mai girma. Wai wa minal a'nab, da ya kawo a'nab, ya kawo raisin ne, amma za mu yi mu fahimta cikin raisin na kuma akwai su daban-daban, shi yasa kawo shi jamu. Bai ce inab ba, ya ce a'nab. Akwai su daban-daban, daban-daban, su ma zango daban-daban suke, iri-iri, kowane kasa na da nashi. Amma nan bai yi, ba san me yasa ba, shi an kawo shi kasa, wani kasa daban, kuma yana da tsada. Yana da kyau ka sai ka ci, don Allah ya sanya su cikin yayan itakunan da ke da amfani cikin jikin mutum. Bayan ya kawo nama, ya kawo ni'iman da ke cikin nama daban-daban, sannan ya kawo yayan itakuna. Da ya kawo batun nakhil, dabino, shi ya kawo mai kara, shi ya kawo a'nab, shi ya kawo raisin. Wai tattakhizuna minhu sakaran. Malamai suka ce menene yake tattakhizuna minhu sakaran? Wai cikin shi kuke doka ku yi giyan da kuke sha ku bugu. Wai al-Imam Tabari ya ce wai wannan aya ta sauka gabanin a haramtar da giya. Da farkon musulunci giya ba haramun bane. Da yawa kuna da labarin wannan. Daga baya ne Allah ya haramta giya da ayoyi daban-daban cikin wuraren daban-daban cikin Alkur'ani mai girma. Don haka ce farko mutane na shan giya suna sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Lokacin mutane na shan giya, amma Allah ya ce lokacin da za ku yi sallah, kar ku sha giya, dan kar ku bugu ku zo wurin sallah ba ku san me kuke fada ba. Shine ke hatta ta'lamu ma taqulun. Don ka sha ka bugu ka zo ka yi sallah, ka zo ka sai sallah, wani magana za ka yi? Ka san me kake yi? Baka sani ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce la taqrabu salata wa antum sukara. Sai mutane suna shan giya, amma lokacin sallah ya kusa sai su daina shan giya. Don me yasa? Zo su shiga cikin sallah suna masu nasuwa. To, bayan shi ne ayoyi da dama suka zo, kamar yas'alunaka anil khamr wal maisir, qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin nas. Ya zo ana zo ana tambaya Annabi, don ya zo ya kai wani lokaci ma masu hankali, masu kaifin hankali cikin musulmai, kamar Abu Umar, yana tambaya Annabi, "Wai Annabi, giyan ga man da muke sha, da Allah ya haramta muna giyan da bai fi ba?" She Allah ya ce, "Wa yasalunaka anil khamr wal maisir, qul fihima ismun kabir wa manafi'u lin nas." Yanzu masu hankali sun fara, tunda Allah ya ce akwai laifi da dama cikin nan, sai sun fara dainawa. Don in an daina kif gaba daya shan giya, an kawo damuwa. Akwai Gurmawa can ba su yarda, ya kawo damuwa. She Allah bai yi shi haka ba, don su sun riga sun yarda da wannan. She Alhaji Abdulkarim, kana ji ko? To, she Allah ya bi abun nan ta hankali sannu sannu. Suna nan ana sha, lokacin sallah ya kai a bari. She aka zo su da kansu suna tambaya, yas'alunaka anil khamr wal maisir. She Allah yake suna tambayanka Kan giya da caca. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ce musu, annabi ce musu, fihima ismun kabir wa manafi'u linnas. Akwai laifi masu yawa cikin giya, sannan kuma akwai amfani ciki. Su wa ke samun amfani? Masu sayarwa. Ba suna sayar suna samun kuɗi ba? Ga laifi, ga amfani. Masu hankali sun taba ke a inda akwai laifi kuma ga amfani, mun doki mu ba mu so. Tunda akwai laifi cikin mu ba mu so. Wai sun bari ba sa shan giya ma tun ba haramta ba tukun. Sannan ba ɓangaren da ya kamata mu yi magana ciki ba kenan, ma ƙarshen ayan da ya zo, innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahun. Shi suka ce intahaina, intahaina, mun bar giya. Daga wurin Allah ya haramta giya da caca. To shine suka ce ayan gan da Allah yake tattakhizuna minhu wa min al-a'nab tattakhizuna minhu madha? Sakran. Wai cikin anabin da su kuke sarrafa i zama giyan da kuke sha kuna maye, kuna buguwa. Wai ayan nan ta sauka tun lokacin da ba haramta giya ba ne. Don Larabawan lokacin nan suna amfani da wannan suna yi giya. Kamar yadda ya zo cikin Suratu Yusuf, inni arani a'asiru khamran. Aka ce khamr wurin na shine inab. Ba wai giya ba ne lokacin, don giya ba a dama giya ma, ana dama giya kuma? A'a, ana dama inabi ne. In an dama ya kare, shi a fermentation shi zama giya ko? To shi Allah ya ce inni arani a'asiru khamran, ina gan kaina ina dama giya. Ba a dama giya, a'a, ana dama inabi ne. Bayan an dama an kare, a je a sarrafa shi ya zama giya. Wannan dalili a zamani na suna amfani da inabi ne suna mai da shi giya. Sannan da nakhil, da itakunan dabino kuma suna amfani suna yi giya kuma da itakunan dabino kuma. Cikin shi ma wanda ya san Côte d'Ivoire, akwai wani giya ana ce banji, ana cire cikin itacen kwakwa ne, itacen kwakwa ƙananan nan, an yanka ya kayar, shi tiyo, akwai yadda suke sa tiyo su sa wuta, shi yana shiga cikin bidon banji. Wanda ya je wurin ya gane shi. Fari ne, fari ne haka kaf. Gurma sun san wannan fari ne, yana nan fari haka, ana cirewa cikin itace mai itacen kwakwan ne. To, wa rizqan hasana, sannan cikin wayannan kuma muna samun arziki mai kyau. Ba muna sayar inabi ba mu samu arziki ba, ba mu ya mu sayar dabino kuma mu samu arziki ba, ba yayan itakuna mu ya mu saida mu samu arziki ba. To muna ci, muna sha, kuma muna sayarwa, muna samun arziki mai kyau. Ku duba Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu ka je ka noman mango ko noman abin ga lemu ko noman citron, bayan ka ci kana amfani da shi, kuma ka dibi wani ka je ka saida ka biya bukatunka, ko ba haka ba? To wannan ana samun arziki mai kyau ciki. Kuma ba arzikin da ke da halali sosai 100% in ba ka sa dargaji kamar noma. Wannan zufanka kake ci. Sannan ka je ka shuka ba fa wannan ba ka je ka yi kaza kaza, a'a, ka cire ka zo ka sayar. To shi yasa wanda suke cuta mutanen da ke fito kauyuka suna aza hasi, ku je ku tarbe su, ku tare su kan hanya, ku yi musu mugun awo. Allah subhanahu wa ta'ala bai akura ba, shi da ya aiko da annabi musamman ya zo ya gyara ma'auni, Annabi Shu'aib. Dalilin aiko da Annabi Shu'aib kenan. Don me yasa? Don mutane zamanin shi menene? Suna wasa da ma'auni, suna cuce juna, suna cutar da masu rauni da talakoki. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo cikin addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Wailul lil mutaffifin allazina idza iktalu ala nasi yastawfun. Don ku duba, mutum je wahala yana noma wata 4, kadan da ya samu ya zo ya sayar, sai ma yaran shi fourniture ko kaki. Ya je ya auna ya samu bitilaga 5, zai zo ya sayar bitilaga 5, ka tare shi hanya ka auna shi bitilaga 3. She kana tama Allah ya barka. Ala yazunnu ulaika annahum mab'usuna li yawmin azim. Tsammanin wayannan mutane ba a tada su ne ranar tashin kiyama, rana mai girma. Wallahi Allah ya tada su. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, wa idza kiltum wazinu bil qistasil mustaqim. In za mu yi awo, Allah ya ce mu nemi ma'auni mai kyau, mai adalci, mu yi awo da shi. Kan mutum yi wasa da wannan.
Ba abun da ke hallakar da commerçant da sauri-sauri kamar wurin awo. Yana da danja. Yanzu fitilagan akwai cuta da yawa ciki. Amma da ababa kan kilo, ka je ka sai kilo, ka san kilo ka sai kilo 2, kilo 2 ka sai, kuma kar ka je ka rage kilo ne. Don ya riga mai da mutane kan kilo, yanzu sai su yi aiki kan ma'aunin da kanshi. A zuba kadan, she tuma ya je kilo, ashe bai kai kilo ba. In sun zo za ka sai musu, she su kawo 1 kilo su, ka sa, ka sa, ka sa, ka sa, bai kai kilo. Duka ana yi don a cuce wani. In ka cuce mutane cikin ma'auni, wannan hasarin shi na da yawa. Ma'auni, Allah bai wasa da ma'auni. Ya aiko da annabi musamman ya zo ya gyara ma'auni, don mutane suna nan ba sa cika wa mutane. Wa yabkhasuna nasa ashiya'a, suna rage ma mutane ma'auni. Shi Allah ya aiko da annabi, wai annabi ya zo ya karantar da su yadda ake awo. Yanzu wa rizqan hasanan, cikin za mu samu Allah ke inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'qilun. Wai wannan aya ne na Allah subhanahu wataala liqaumin ya'qilun, da mutane masu hankali. To, maganganun da muka yi ga duka, batun nama, batun 'ya'yan itake, da yadda muke amfani da su, wane ne zai gane fahimta wannan ba mai hankali ba? In ba mai hankali ba. Wallahi mutum ya je sai mango yanzu ga ci ya ji daɗi, amma bai san ko menene ya sa sikirin ciki ba, bai tunanin wannan. Duba itacen kwakwa, babban kwakwa ne. Kullum na doki kwakwa ne yana ba mamaki ne, yaya ruwa ya je ya kasance cikin ruwa mai sikiri wurin? Ba wuri inda ya shiga, ba hanyar da yake bi. Ga shi dunkulelle, yana rufe, ga bawa, ga kome, amma ruwa na ciki kuma an sa sikiri cikin ruwan. Bayan ka sha ruwan nan, wai akwai wani abu kuma ka dibiya wannan kuma kai. Mawa Allah ya wannan duka dabbobi, bani Adam. Shi yasa akwai wayansu cikin gonan kakao, gonan abun ga kwakwan, ba su shan ruwa. Ruwan su Baltic su kenan. Ba komai ciki, ba virus, ba wani microbe, ba komai ciki. Allah ya yi shi prop. Yana ciki. Ku duba envelope, envelope, envelope da yake ciki, sai ka fasa, ka buɗe, sannan ka je ka cire. Wa ya yi wannan? Wane ne ya yi wannan? Wane ne ya sa? Was'al, wace ya ce suka, wai was'al al-asla shahada, man zallazi hallaka. Wai tambayi zuma mana, wane ne sa maka sikiri, kai zuma? Wai sa maka irin sikirin ga? Subhanallah. Wannan duka kan menene Allah subhanahu wa ta'ala yana yi wannan ne saboda me? Saboda bayan mun ci mun sha, mu gode ma Allah, mu san Allah subhanahu wa ta'ala shi yayi wannan duka. Allah yake inna fi zalik, hakika cikin wayannan ababan ga duka menene? La aya, aya ne, alama. Menene aya? Alama ne. Don aya kuma kamar umma ne. Aya na zuwa cikin Alkur'ani da ma'ana hudu. Sai dai ka bi diddigin ayoyi za ka gane nan ga ma'anan shi daban, nan ga ma'anan shi daban. Aya na zuwa da ma'ana alama, aya na zuwa da ma'ana daban-daban. Nan ga yake inna fi zalika la aya, wannan alama ne li qaumin yaqilun, da mutane masu hankali. Mutane masu hankali kawai suka san wannan. Su suka yanda abubuwan ke tafiya. In aka karanta musu ayoyi, sun riga sun gane wannan Allah subhanahu wataala yayi don mu ci amfani su, mu yi ma Allah subhanahu wataala bauta, mu yi ma Allah subhanahu wataala biyayya. To, wayanda suke bin wani abu koma bayan Allah, wayanda suke bi wani abu koma bayan Allah, to a tambaye su, wannan hadha khalqullah, ababen da muka ambatan nan, hadha khalqullah, ga abubuwan da Allah ya halicce, faruni madha khalaqa alladhina min duni. To ku kawo ababen da ke koma bayan Allah madaukacin sarki, ku kawo nasu su ma halitta, itacen mangun su sai su kawo mu gani, itacen kwakwan su sai su kawo mu gani, shanun su sai su kawo mu gani, ragon su sai su kawo mu gani. Mun gani na Allah, amma su ma su kawo nasu mu gan nasu. Za su kawo? Ba abun da za su kawo. Wa in yaslubuhum zubabu shay'an la yastanqizu minhu, da'ufa talib wal matlub. Ko kuda ya zo dibi wani abu cikin abincin su ko cikin kokon su, madaran su, ba su su ƙwace shi hannun kudan.
Sannan mu zo muna bin su. Da'ufa talib wal matlub, wanda ke nema ya yi rauni, wanda kuma ke nema wurin shi kuma mai rauni ne, ba wanda zai biya ma dan shi buƙata. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Nan za mu dasa aya. Abinda muka faɗa muka dace, Allah ba mu lada. Inda muka yi kuskure kuma, Allah subhanahu wataala ya yafe muna. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.